Su gama ba, na je na siyo fura da nono can bakin kasuwa. Sai na je na dama fura da hannuna, sai na ɗauko wannan shinkafa ɓera wannan, sai na zuba masa a ciki.
Wannan?
Eh, shine na zuba masa. Da na zuba masa sai na kai mashi. Sai ya sha, sai na ce bari in je in dawo. Lokacin da na je na dawo, sai na iske shi baya cikin hayyacin shi.
Ci gaba, ci gaba.
Duk da haka nan, saboda kasancewar shaiɗan ya shiga zuciyata, sai na ɗauko wannan iccen, gugumar iccen nan, sai na buga masa a kai har sai da ya mutu, wa iyazu billahi.
Wannan itacen?
Eh, eh, shi ne na ɗauko haka na buga mai.
A kakka buga mun dai.
A'a, shi ne na ɗauko na buga mai haka, ba wai nan wurin ba ne.
To. To, ci gaba.
Da ya mutu, shi kenan hankali na, ina cikin tashin hankali matuƙa tsakanina ga Allah. Na sa shi cikin kafet, na nuƙune, na saka shi a cikin rijiya.
Ka jefa shi cikin rijiya?
Eh, ƙwarai kam.
To sai kai yaya kuma?
To daga nan sai na buga wa matar shi waya, nake cewa saboda ya gaya min a last week kwastam sun kama shi. Har sai da ya ba su 30,000. Shi ne na buga ma iyalin waya, na ce kwastam sun kama shi, a diba cikin boot ɗin mashin ɗin shi, a dibo takardu.
A kawo maka?
Eh, a dibo takardu zan zo ansa.